An buɗe ta da rantsuwa, cewa Allah yana rantsuwa da mala'iku. Mu sani rantsuwa a wajen Allah Maɗaukakin sarki kala biyu ce, ko dai Allah ya rantse da kansa, ko kuma Allah ya rantse da wata halitta daga cikin halittunsa da ya yi. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani akwai gurare da yawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi rantsuwa da kansa. Daga ciki akwai ƙul bala.
قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Fa rabbika.
فربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا.
Fala uqsimu bi rabbil mashariqi.
فلا أقسم برب المشارق والمغارب إنا لقادرون.
Waɗannan gurare suna daga cikin kaɗan daga cikin guraren da Allah ya rantse da kansa. Allah ya ce kul, ka gaya musu, bala, haka ne, wa rabbi, rantsuwa da Ubangiji na. Nan Allah ya rantse da kansa dan Allah ya isa ya rantse da kansa ɗin. Haka faɗin Allah ta'ala, fa wa rabbika lanahshurannahum, rantsuwa da Ubangijinka sai na tattara su. Haka faɗin Allah, fala uqsimu bi rabbil masharik, ina mai rantsuwa da ubangijin mahudar rana. Waɗannan duk gurare ne da suke nuna Allah Maɗaukakin sarki yana rantsewa da kansa a cikin littafinsa. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, inda Allah Maɗaukakin sarki zai rantse da wasu daga cikin halittarsa, da wasu daga cikin halittunsa. Wannan yana da yawa. Allah ya rantse da mutane a Ƙur'ani, Allah ya rantse da bishiyoyi, Allah ya rantse da yanayi, Allah ya rantse da zamani, Allah ya rantse da gari, Allah ya rantse da gurare, abubuwa da yawa Allah ya rantse da su. Washamsi, Allah ya rantse da rana, wal laili, Allah ya rantse da dare, wan nahari, Allah ya rantse da ranar, wal qamar, Allah ya rantse da wata, was sama, Allah ya rantse da sama, wal ard, Allah ya rantse da ƙasa, wad duha, Allah ya rantse da hantsi, la'amruka, Allah ya rantse da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana da dama ya rantse da abin da ya so, ya rantse da kansa kuma ya rantse da wanda daga cikin abin halittunsa. Amma mu bai halatta mu rantse da kowa ba sai da Allah subhanahu wataala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah shi kadai ko ya shiru. Ba a rantsuwa da mutum, ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsuwa da wali, ba a rantsuwa da shehu, ba a rantsuwa da rawanin sarki ko girgije ko kwaran kwatsa ko tarnatsa, duk ba a rantsuwa da waɗannan. Ba wanda ake rantsuwa da shi in ba Allah ba. In za ka rantse, ka rantse da Allah. In ba za ka iya ba, ka yi shiru. Kuma rantsuwa tana da harfai guda uku. Ko dai ka ce wallahi, shine wawul qasm, ko ka ce billahi, ba ita ma ta rantsuwa, ko ka ce tallahi. Wannan shi wawun da ba da ta, wallahi, tallahi, billahi, wallahi alazim, billahi alladhi la ilaha illa huwa, tallahi alazim, duk wannan rantsuwa ce. Waɗannan su ne abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ke rantsewa da shi. Amma kai ba za ka rantse da kowa ba in ba da Allah ba. To me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake rantsewa da bayansa? Ko me yasa Allah yake rantsewa da abubuwan da ya halitta? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin Majmu'u Fatawa yake cewa inna Allah yuqsimu bima yuqsamu bihi min makhluqatihi. Yace Allah Maɗaukakin sarki yana rantsewa da abubuwan da yake rantsuwa daga cikin halittunsa. Me yasa yake rantsuwa da halittunsa? Yace li annaha ayatuhu wa makhluqatuhu. Domin duk halittun Allah gaba ɗaya ayoyin Allah ne, alama ce ta kaɗaituwar Allah subhanahu wa ta'ala, kuma abubuwan halitta ne na Allah. Duk wata halitta da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta, akwai hikima da ta sa Allah ya yi ta. Ka gane ko ba gane ba? Duk wata halitta da ka gani Allah ya yi, akwai hikima. Akwai halittar da za ka gani ta burge ka, akwai halittar da za ka gani ka ji daɗi, akwai halittar da za ka gani ta baka sha'awa, akwai halittar da za ta tsorata, ta firgitar da kai, ta tayan maka da hankali. To kowace irin halitta da ka gani akwai hikima da ta sa Allah maɗaukin sarki ya yi ta. Akwai halittar da wani zai gani ya ji daɗi, hankalinsa ya kwanta, wani kuma in ya gani hankalinsa zai tashi. Yanzu akwai wani koyaushe in bai kwanta mage a jikin shi ba, ba zai ji daɗi ba, ya saba da ita. Akwai wani kuma in ka sako masa mage kamar tashin alkiyama, in ya ga mage hankalinsa zai mugun tashi, ba zai ƙara zuwa gurin ba.
Haka abu yake. Wani kuma in ya ga bera hankalinsa ya tashi kenan, wani kuma in ya ga kyankyaso, wani in ya ga kare. To wani kuma shi da irin waɗannan yake mu'amala, yake rayuwa. To haka Allah maɗaukakin sarki yake yin halittunsa. Shi yasa duk wata halitta da ka sani akwai hikima da ta sa Allah maɗaukakin sarki ya halicce ta. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da waɗannan abubuwan waɗanda ya halitta ɗin. Ibn Taymiyyah yake cewa fahiya dalilun, wannan rantsuwa da Allah yake yi da abubuwan da ya halitta dalili ne ala rububiyyatihi, da suke nuna kadaituwar Allah a cikin ayyukan Allah, wa uluhiyyatihi, da kuma suke nuna kadaituwar Allah a cikin ayyukan bayin Allah. Ma'ana dalilin da suke nuna ba wanda ya cancanta a bauta masa a kadaita shi in ba Allah ba. Sannan dalili ne da yake nuna Allah shi kadai ne za a kadaita a cikin ayyukansa. Ya ce wa wahdaniyatihi, kuma dalili ne da yake nuna kadaitakar Allah din, cewa Allah shi kadai ne mai iko ne abin da ya ga dama. Ya ce wa ilmihi wa qudratihi wa mashi'atihi, sannan dalili ne da yake nuna ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da ikon Allah maɗaukakin sarki da mashi'ar Allah, wa rahmatihi wa hikmatihi wa azamatihi wa izzihi. Ya ce dalili ne da yake nuna rahmar Allah da hikimar Allah da ɗaukakar Allah da girman Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Taymiyyah yake cewa fa huwa yuqsimu biha, Allah yana rantsuwa da su domin shi ya san dalilin da yasa halicce su. Yace li anna iqsamuhu biha, domin rantsuwa da Allah yake da waɗannan halittun nasa ta'aziman lahu subhanahu wa ta'ala, girmamawa ne ga shi Allah subhanahu wa ta'ala, shi yasa ya rantse da waɗannan abubuwa ɗin. Allah ya yi rantsuwa da rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya rantsuwa da alƙalami, Allah ya rantsuwa da rana, Allah ya rantsuwa da wata, Allah ya rantsuwa da ɓaure, duk ya nuna maka girman wannan halittar wannan abin a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yace wa nahnu makhluqun. Ibn Taymiyyah yake cewa mu kuma waɗanda aka halitta din laysa lana an nuqsima biha, ba mu da iko mu rantse da waɗannan abubuwan waɗanda Allah ya rantse da su bin nassi wal ijma', nassin hadisin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah yake cewa man kana halifan falyahlib billah aw liyasmut. Haka malamai sun yi ijma'i cewa haramun rantse da wani abu in ba da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine bayanin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, dalilin da yasa Allah madaukakin sarki yake rantsuwa da wasu abubuwa da Allah ya halitta. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala shi ma da yazo yana magana a cikin rasail ɗinsa akan abin da yasa Allah yake rantsewa da waɗansu abubuwa waɗanda Allah ya halitta, yace al-hikmatu, yace hikima wajen rantsuwa da Allah madaukakin sarki yake yi da abubuwan da ya halitta, yace hikimomi ne masu yawa, Allah kaɗai ya san su. Yace amma ta iya yiwa a tambaye ka a ce da kai, a to me yasa Allah madaukakin sarki ma yake rantsuwa ne? Me yasa Allah yake rantsuwa? Yanzu idan Allah ya faɗa abu ba tare da ya rantsewa ba za a yadda ba? A wata ayar Allah ya ce wa ilahukum ilahun wahid, ubangijinku ne Allah ɗaya ne, ba rantsuwa anan, kowa ya yarda. Sai anan sai ce inna ilahakum lawahid, wallahi ubangijinku ɗaya ne. To me yasa nan ya rantse, me yasa can bai rantse ba? Yake cewa idan Allah yana rantsuwa ne saboda ainihin wato mumine su yi imani, to dama ai sun yi imani sun yadda, to ba buƙatar Allah maɗaukin sarki ya rantse. Idan kuma Allah yana rantsuwa ne saboda kafirai su yadda, to ai ba za su yadda ba. Wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak, inda zaka zo musu dukkanin ayoyi ba za su yadda ba. To me yasa Allah yake rantsuwa? Me fa'ida, me hikima? In dan mu'mine dama sun yadda, idan dan kafirai ne su dama kuma ba su ainihin wato ba su yadda ba. Sai malam sai ya faɗi fa'idoji da dama da suka sa Allah Maɗaukakin sarki yake ainihin wato rantsuwa a gurare da dama a cikin Alƙur'ani, wanda in Allah ya kai mu gobe za mu ji fa'idojin da suka sa Allah Maɗaukakin sarki yake rantsuwa. Ina so in cike mana wannan tafsiri namu da ɗan takaitaccen jawabi akan abin da za a ƙaddamar na kwamitin marayu idan Allah ya kai mu jibi ranar Lahadi, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari, mu yi yunƙuri, kowa ya ƙoƙari ya kawo.